Maganar mu ta ƙarshe a jiya ne. Ta kira ni, akwai ƙanwar mu da take Federal University Dutse. Halima ta kira ni kuma na ji muryarta ba daɗi. Ka kira ta ka ji meye ne matsalar tata kuma ka magance mata. Sai an jima, mu muna hanya.
Wannan ƙungiya, ko kuma in ce duk wani mai sana'a ta kayan abinci ko dabbobi ta Najeriya ya yi asara. Kai, Najeriya entirely, har gwamnati ta yi asara. Don samun irin wannan mutanen ɗaiɗai ne a ƙasa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato jiya cikin hukuncin Allah mun samu ibtila'i wanda shugaba na haɗaɗɗiyar ƙungiyar masu sai da kayan abinci da dabbobi ta Najeriya, Comrade Dr. Muhammad Tahir, Allah ya sa ya yi haɗari, haɗarin kuma da ya zamanto ya tafi da rayuwar shi. A alal haƙiƙanin gaskiya, Najeriya entirely ta yi asara jajirtacce, haziki, mai ƙoƙari, wanda ya sadaukar da rayuwar shi dangane da ci gaban mutane, dangane da neman haƙƙi na jama'a. Wannan bawan Allah mun yi babban rashi, rashin da ba za mu ce ba za a iya samun makwafinsa ba, amma dai akwai ‘yar wahala, amma Allah babu inda bai iya ba. Saboda haka alal haƙiƙanin gaskiya wannan ƙungiya, ko kuma in ce duk wani mai sana'a ta kayan abinci ko dabbobi ta Najeriya ya yi asara. Kai, Najeriya entirely, har gwamnati ta yi asara. Don samun irin wannan mutanen ɗaiɗai ne a ƙasa. Mutumin da ya sadaukar da rayuwar shi, ya sadaukar da komai nashi, dukiyar shi da komai nashi dangane da ya ga kawai ci gaba irin na jama'a. Saboda haka wannan ƙungiya ta yi babban asara, sai dai muna ma Allah subhanahu wa ta'ala, muna roƙon Allah, Allah ya sa ya yi shahada, Allah ya sa aljanna ta zama makoma a gare shi.
Da me za ka dinga tuna shi, la'akari da cewa kana cikin waɗanda kuka fi yawan mu'amala da shi a wannan?
A alal haƙiƙanin gaskiya, ala kulli hali, a kullum ko a jiya da safe ya kira ni ya kai sau 5. Lokacin da yake hanya zai wuce, ni mutumin Kaduna ne amma ina Zaria. Lokacin da ya tashi daga nan Kano zai tafi Abuja ya kira ni, ya kira ni, ina bacci, Allah bai sa na farka ba. Saboda haka har kullum babu wani abu da Comrade Doctor zai yi wanda in dai na harkar ƙungiya ne wanda bai neme ni ba. Saboda haka ala kulli halin ina tuna wannan abu, don haka nake kuka da hawaye, don na san cewa ba wai ni kaɗai ko kuma in ce mu 'yan ƙungiya muka yi asara ba, Najeriya entirely ta yi asara. Haziki, jajirtacce, mai son ganin ci gaban al'umma, mai son ganin mutane sun samu 'yanci, mai son ganin cewa kasuwanci na mutane ya ci gaba, ya yi albarka.
Wani darasi ya kamata al'umma su ɗauka dangane da rayuwar wannan bawan Allah?
To, darasin da har kullum shi mutum ne mai haƙuri, baya fushi. Farko kenan, duk yanda kuka yi da shi, wannan bawan Allah kusan ya haife mu, amma za mu zo ka ga mun yi faɗa da shi, amma za a zo a shirya. Kullum tunanin shi ya za a ci gaba.
Mun gode Allah da Allah subhanahu wataala ya ƙaddara ya mutu cikin iyalansa. Dukkanmu muna nan gaba ɗayanmu da danginmu da sauran ‘ya'ya da kowa da kowa yana nan, in ban da ƙannai mata da suke gidajen miji wanda ba a gari suke ba, suke kan hanyar zuwa yanzu. Ina ganin kowa yana nan, alhamdulillah. Allah ya ƙaddara mun ga gawarsa kuma mun masa sutura, sai mu ce alhamdulillah.
Misali, waɗanne halaye za ku dinga tunawa da shi, misali wanda zai zama muku madubi a rayuwarku ta gaba?
To, alhamdulillahi, baba mutum ne mai zumunci. Yana da zumunci sosai fiye da duk yadda kake zato. Zumunci da na kusa da na nesa gaba ɗaya, da na 'yan uwa na dangi da kuma abokan zama da kuma abokan hulɗa. Yana da zumunci a dukkan al'amuransa. Sannan kuma mutum ne wanda ba a ƙumbiya-ƙumbiya da shi. Ma'ana ba a maganar da ba ita ba ce da shi. Duk wani abun da in ka ma san cewa baka zo da gaskiya ba, to kar ka zo ka same shi. So wa'innan halayen, alhamdulillahi, na san shi da su. Kuma mutum ne mai kishin a matasa su yi ilimi, yara su yi karatu da sauransu. To wannan halayya dai alhamdulillah, dukkan wa'innan halayyan na san shi da su, alhamdulillah.
To shi ne maganar ku ta ƙarshe da shi?
Yawwa, maganar mu ta ƙarshe a jiya ne.
Magana ta ƙarshe shine ya kira ni, akwai ƙanwarmu da take Federal University Dutse, ana ce mata Halima. Sai ya kira ni ya ce, kai, Halima ta kira ni kuma na ji muryarta ba daɗi. Ka kira ta ka ji meye ne matsalar tata kuma ka magance mata. Sai an jima mu muna hanya. Ita ce magana ta ta ƙarshe da shi.
Wannan bawan Allah, wato alaƙar mu da shi alaƙa ce mai ɗan tsawon tarihi. Tabbas mu 'yan uwansa ne, ba wai na jini ba. To amma gaskiya alaƙa ta mahaifinmu da mun taso mun samu iyayenmu tare. Da haka mun riƙe shi a matsayin wa, kuma ya riƙe mu a matsayin ƙannai. Ba wani abun da zai zama na ci gaban mu wanda bai ɗora mu akan shi ba, kuma ba wani abun da zai iya gani wanda zai cutar da mu bai tsaya ya yi tsayin daka akan ganin cewa mun samu kariya daga gare shi ba.
Kun yi rayuwa tare da shi.
Sosai.
Shin waɗanne halaye za ka faɗa waɗanda kai kanka sun zama maka madubi a rayuwarka?
Wato babban abun da ba zan iya manta da shi a cikin halayen Alhaji Muhammadu ba shine mutum ne mai damuwa da duk abin da ya ga zai iya cutar da ɗan uwansa ko maƙocinsa. Sannan mutum ne mai damuwa da dukkan abin da ya ga zai amfanar da ɗan uwansa ko maƙocinsa. Sannan mutum ne mai damuwa da abin da ya shafi tarbiyya ta yaran cikin gida da yaran anguwa, wallahi da ma mutanen gari gabaki ɗaya. Duk abin da Alhaji Muhammadu ya fuskanto cewa wannan abun zai iya yin illa, to zai neme ku ɗaiɗaiku a zauna ya nuna muku abin da ya fahimta. Sannan kuma ya muku nuni lallai ba mu ɗauki mataki kan wannan abun ba, to zai iya fa shafar waɗanda ba mu zata ba. Kuma in Allah ya yarda ya dinga bi, ya dinga bi har sai ya ga an ciwo kan wannan abun.
Wani darasi al'umma ya kamata su ɗauka dangane da rayuwar wannan?
Tabbas ya kamata. Al'umma ya kamata su zama suna da wato madubi akan rayuwar Alhaji Muhammadu. Cewa dai duk abin da ka yi irin rana irin ta yau in ta zo shi za a faɗa. In ka yi alkhairi ma labudda alkhairin ne mutane ko sun ƙi ko sun so sai sun faɗi. Haka in sharrin ne ma shi za a faɗa. Haka Alhaji Muhammadu ya yi wa al'umma abin da ba za su iya faɗin wallahi sharrinsa ba ko da sun san shi saboda yawan alkhairin. Dan duk taron da aka yi tun da Allah ya masa rasuwa, wallahi ban ji mutumin da ya buɗe baki ba ba alkhairi ya faɗi ba. Da haka al'umma ya zama musu izina, ka yi wa mutane abin da zai masu amfani don su faɗa bayan baka nan.
To alhamdulillah, a tsawon zaman da muka yi da wannan bawan Allah, gaskiya mun yi samu darasi da ilimi na mu'amala ta rayuwa da mu'amala da al'umma da kuma hidimta ma al'umma. Tun daga ranar da muka haɗu da shi, da waya da kwana da wuni baya da wani aiki bayan tunanin shi ya taimaki al'umma mu 'yan kasuwa, ta yaya za a yi a sauƙaƙa musu, ta yaya za a yi jarin su ya haɓaka, ta yaya za a yi kasuwanci ya ci gaba a cikin wannan Najeriya. Kai wannan bawan Allah ya kai wanda ko da ba sana'ar nan kake yi ba, wallahi hidimarka ta haɗa da mutanenmu zai tsaya ya taimake ka. Wannan wani mutum ne na daban wanda Allah Subhanahu wa ta'ala shi kaɗai ya san irin waɗannan mutanen inda yake ajiye su.
Rashi da muka yi na wannan shugaba namu Alhaji Muhammad Tahir Ibrahim shine dukkan wanda Allah Subhanahu wataala ya halasta a matsayinsa na musulmi to zai so ya cikawa irin tasa, domin muna da kyakkyawan zaton insha Allah sa masa rai da shahada. Na biyu kuma halayensa shine tunda Allah Subhanahu wataala ya kaddare shi da zama baligi, ba shi da aiki sai aikin al'umma. Ina ka fito hidimtawa al'umma, ina za ka hidimtawa al'umma. Saboda haka wannan bawan Allah akan hidimtawa al'umma a nan Allah ya karɓi rayuwarsa. Kuma halayyarsa halayya ce irin ta mutum wanda ake so. Domin menene, mu dai da muka yi aiki ƙarƙashinsa, haƙiƙa ya riƙe mu amana kuma ya nuna mana mu riƙe amana. To kuma haka ake so a shugabanci, a samu mai amana kuma ya koyar da ku, ya tarbiyyantar da ku riƙe amana. Don haka Allah Subhanahu wataala ya yi masa tukwici da gidan aljanna da jannatul firdausi. Don haka gaskiya mun yi mu'amala da shi ta amana, kuma ya kyautata, ya aikata alkhairin da wallahi jikokin jikokinsa ma sai sun amfana.
Mun yi aiki da wannan bawan Allah, ba abin da za mu yi mai kawai sai addu'a. Fatan Ubangiji Allah ya sa ya dace.
Allah kuma ya mai kyakkyawan ƙarshe. Allah ya mana kyakkyawan ƙarshe mu wanda suka zo daga nesa da kusa, Allah ya mai da kowa gida lafiya.